A yanzu yanzu da yammacin wannan rana, rahoton da ke fitowa daga gidan Najeriya sun bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa sunan tsohon kwamandan tsaro na Najeriya, ma'ana Christopher General Musa Gwabin retired, a matsayin sabon ministan tsaron Najeriya. Mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Bayo Onanuga ne ya bayyana wannan sanarwa, inda ya bayyana cewa wannan naɗi ya zo sakamakon sauye-sauye da ake samu a ɓangaren tsaro tare da waɗansu matakai wanda gwamnatin take ɗauka a wannan lokaci. Naɗin nasa dai ya zo awanni kaɗan bayan da mai jagorantar hukumar, ma'ana Alhaji Badaru Abubakar, ya sanar da ajiye mukaminsa. Idan rahotannin namu suka dangana zuwa yankin Gabas Tsakiya, mai magana da yawun bakin gwamnatin ƙasar Iran, Fatima Mohajerani, ta bayyana cewa hulɗar ƙasar da hukuma mai kula da takaitar makaman nukiliya AIEA ta bayyana cewa mu'amala tana tafiya daidai da hukuncin da majalisar dokoki ta ƙasar ta yanke. Fatima Mohajerani ta bayyana cewa Iran tana ci gaba da bin dokokin da hukuma ta shimfiɗa domin tabbatar da alaƙar diflomasiya cikin tsanake da hukumar ba tare da samun wata tangarɗa ba. A cikin wani rahoto da yake da alaƙa da wannan halloli da ƙasar ta Iran, wata babbar kotun ƙasar a Iran ta ayyana cewa ƙasar Amurka ta biya diyya aƙalla dala biliyan 22 sakamakon hannunta a cikin wata zanga-zangar ta faru a birnin Tehran a cikin shekarar 2022. Kotun a ƙasar Iran ta bayyana wannan hukunci a matsayin ladabtarwa biyo bayan taimakon da Amurka tare da waɗansu daga cikin abokananta da wasu sassa na ƙasar wanda suka bayar a na taimako na kaikaice ko kuma na kai tsaye, kamar yadda hukuncin kotun ya tabbatar. Har zuwa wannan lokaci an bayyana cewa babu ƙarin haske daga ɓangaren ƙasar Amurka, sai dai masana a kan ɓangaren diplomasiya na tunanin cewa wannan hukunci fa zai iya ƙara samar da wani ƙarin matsin lamba, musamman akan sauye-sauyen ra'ayoyin ƙasashen akan ɓangaren shari'a. Idan rahoton namu ya leƙa zuwa ƙasar Turkiyya fa, an bayyana cewa a halin yanzu wani babban jirgin ruwa maɗaukin mai na ƙasar Rasha ya samu hatsari a wani yanki mai tsaunuka a kan tekun ƙasar Turkiyya. An bayyana cewa wannan hatsari fa ya samo asali ne sakamakon sabon salon hari da ake kaiwa akan manyan jiragen dakon mai wanda ake zargin suna fitowa daga ƙasashen da ke da takunkumin tattalin arziki a kansu, wanda aka bayyana cewa irin waɗannan abubuwa suna faruwa akan jiragen Shadow Fleet wanda aka bayyana faruwar ire-irensu a jiya. Masana harkokin sufuri sun bayyana wannan al'amari a matsayin wani sabon ƙuduri wanda Ukraine ke ɗauka na ci gaba da kai hari akan jiragen dakon mai waɗanda ƙasashensu ke cikin takunkumi. Sai dai har zuwa wannan lokaci an bayyana cewa ba a samu wani ƙarin bayani daga Ankara, ma'ana gwamnatin mulki ta ƙasa ta Turkiyya ba. Sannan zuwa wannan lokaci ba a samu wani ƙarin bayani daga Moscow ba, ma'ana fadar mulki ta ƙasar Rasha, akan al'amarin da yake gudana. Har zuwa wannan lokaci da hukumomi ba su tabbatar da samun lalacewa ko kuma adadin asarar da aka samu a sakamakon wannan al'amari ba. Masu sharhi dai sun bayyana wannan al'amari a matsayin abin da zai ƙara kawo sabon rikici akan harin da ake kaiwa akan jiragen ruwa, musamman akan tekun Bahar Rum, wanda aka bayyana a matsayin al'amarin da ya ɗauki wani sabon salo, wanda zuwa yanzu aka ayyana gujen sau uku yana faruwa a cikin wannan satin da muka bankwana da shi.